Ka danna da wuri.
ومن يضلل فلا هادي له.
Shi yasa ake so ka danna da wuri.
Kuma ta jirgin bai fara ba.
In dai ka ji ya ce kuma ya gama, to kai sauri ka danna.
Ya an danna.
كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Ma Allah ya rage mana mai ikon nan. Ga iko nan tana tashi.
A ai ikon ba shi zai rage ba.
Wa zai rage?
Saboda
Ina ga sai ka yi
sai ka bari ya gama sai ya gama.
An gama.
Sa shi zai zauna.
A gaya musu.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke gadon Kaya a wannan gari na Kano, wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 6 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yau daidai da 16 ga watan 2 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako mako da muke cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, muna kuma cikin tafsirin Surat Al-Imran. Wannan shi ne darasinmu na 57, inda ba mu gushe ba a cikin tafsirin aya ta nawa? Cikin tafsirin aya ta 79. Kafin mu shiga tafsiri, akwai ɗan rashe-rashen da aka yi na ‘yan uwa da za mu musu addu'a. Akwai ɗaya daga cikin limaman hamsu salawat na wannan masallaci, Malam Shafi'u, akwai yayansa Malam Nasiru Alhassan da Allah ya masa rasuwa ranar Juma'a da ta gabata. Haka nan akwai mahaifin Alhaji Adamu Salihu, shi ma Allah ya masa rasuwa Juma'a da ta gabata. Haka nan akwai mahaifiyar Malam Babangida Gadon Kaya da ta rasu ranar Litinin da ta gabata.
Kaga ba ya
Sannan akwai mahaifin Malam Umar Hisba Kumbotso wanda Allah ya rasuwa shi ma Talata da ta gabata. Sannan akwai yayar ɗan agajinmu wanda yana ke nan koyaushe tare da mu, Malam Tijjani Hassan Gwale, shi ma Allah ya wa yayarsa rasuwa Litinin da ta gabata. Don haka mu sa su dukan su a addu'a. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta, Allah ya haskaka musu makwancinsu, Allah ya haskaka musu kabarinsu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu, Allah ya alkinta abin da suka bari a bayansu, ‘yan uwa da ‘ya'ya da masoya. Allah subhanahu wata'ala ya ba su haƙuri da dangana, kuma ba su ladan haƙuri. Akwai ‘yan uwa biyu da muke tare da sunan koyaushe muna karatu. Akwai Malam Abba Ushenik da kuma Malam Ibrahim Rijiyar Zaki, sun samu tsautsayi na karaya. Sa su addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya kawo musu sauƙi cikin gaggawa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Na'am. Akwai taimakon Sautul Haq da aka saba karɓa. A yau insha Allah za a karɓa. Allah subhanahu wataala ya ba da lada. Waɗanda suke taimakawa hannu da hannu da waɗanda suke turawa ta asusu, Allah subhanahu wataala ya karɓa musu. Allah ya sa musu a mizanin kyawawan ayyukansu. Allah ya ƙara albarka cikin dukiyarsu. Allah subhanahu wataala ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Allah ce ba zai yiwu ba ga wani mutum da Allah zai bashi littafi da hukunci da annabci, thumma yaqulu lin-nasi, sannan ya zo ya ce wa mutane kunu ibadan li min dunillahi, ku zamo bayina ba na Allah ba. Walakin kunu rabbaniyina, sai dai ya ce da su ku zamo malamai na Allah, bima kuntum tu'allimuna alkitab, saboda abin da kuka kasance kuna karantarwa na littafi, wa bima kuntum tadrusun, da kuma abin da kuka kasance kuna karanta. Satin da ya gabata mun fara tafsirin wannan aya da muka ce Allah subhanahu wataala yana ƙara mayar da martani ga Ahlul kitabi da waɗanda suka riƙi wasu bayan Allah a matsayin iyayen giji suna bautar su ba Allah ba. Allah yake wanke annabawansa da dukkan wasu mutanen kirki ma da cewa babu ta yadda za a yi a samu wani mutum da Allah ya bashi annabci, ya saukar masa da littafi, ya saukar masa da hukunce-hukunce, ya bashi hikima, sannan ya fito yana cewa mutane ku bauta min ba Allah ba. Allah ya tsarkake annabawansa daga wannan, ba za a taɓa samun wani annabi ba da zai yi irin wannan. Allah ya bashi irin wannan ni'ima babba da ba kowa yake samunta ba, ni'imar annabci, ya saukar masa da littafi, amma ya mutuncewa Allah ya zo yana kiran mutane zuwa ga abauta masa, babu wannan. Allah ce ba za ta yi ba, wannan ba za ta taɓa faruwa ba. Wannan martani ne Allah subhanahu wataala yake mayarwa ga nasara waɗanda suka riƙe Annabi Isa alaihi salam a matsayin Allah suna bautarsa. Annabi Isa bai taɓa cewa a bauta masa ba, bai taɓa cewa shi Allah ne ba, ballantana ya ce a bauta masa, ko a bauta masa shi kaɗai, ko a haɗa shi da Allah cikin bauta, bai taɓa faɗar haka ba. Haka nan da wani sashi na Yahudu waɗanda suka ce Uzairu ɗan Allah ne, suka riƙa bauta masa, su ma wannan martani ne gare su. Ba za ta taɓa yiwuwa ba wannan annabi ko wannan salihi ko wannan bawan Allah da Allah ya bashi littafi da hukunci ya ce shi Allah ne a bauta masa. Don haka abin da suka yi wannan sun yi ne a raɗin kansu, wato malamansu batattu su suka karkatar da su zuwa ga wannan mummunar aƙida, amma ba aƙida ce ta annabawan Allah ba. Allah ya faɗi abin da annabawa suke ɗora al'ummarsu a kai, suke ɗora mabiyansu a kai, shine suna tarbiyyar su ne su zamo na Allah. Walakin kunu rabbaniyina, sai dai su ce ku zamo malamai na Allah. Mun yi magana akan rabbani da irin maganganun da magabata suka yi, masana alƙur'ani cikin sahabbai da tabi'ai da malaman tafsiri, wajen fassara kalmar rabbani mai take nufi. Tana nufin malami na Allah, an danganta shi zuwa ga rabbu, wato malami ne na Allah wanda ya riƙe Allah, wanda ya riƙi koyarwa daga Allah subhanahu wata'ala, yake kuma koyar da mutane yake koyar da mutane addinin Allah, yake kira zuwa ga Allah. Ko kuma daga rabban ne, rabban wato wanda yake matukin jirgin ruwa. Wannan dai in ishara zuwa ga cewa sai suna kiran mutane zuwa ga zuwa su zama mutane na ƙwarai, shugabanni waɗanda za su yi jagorancin al'umma su zuwa ga abin da yake alkhairi. Domin magana akan wannan, muna cikin wato tafsirin rabbaniyun, cewa abin da da'awar annabawa ta zo da shi shine ɗora mutane zuwa ga hanyar Allah subhanahu wata'ala da ba su tarbiyya da fitar da jagorori na addini da na shugabanci a cikin al'umma. Wannan shine abin da annabawa suka zo da shi. Ar-rabbaniyuna, kamar yadda al-Imam Sa'idi alaihi rahmatullah yake faɗa, shine malamai al'amiluna, malamai masana masu aiki, masu kira zuwa ga Allah, waɗanda suke yi wa mutane kyakkyawar tarbiyya, suke ɗora su akan hanyar annabawa. Waɗanda su ne ar-rabbaniyuna. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana ginshiƙai guda uku waɗanda su ne ginshiƙan abin da aka aiko shi da shi da awarsa gaba ɗaya. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Saboda haka alkitab wal hikma ita ce sunna da at-tazkiya. Waɗannan rukunai guda uku Akan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira al'umma zuwa gare su. Alqur'ani littafin Allah da ya saukar masa, sai kuma hikima shine abin da ya sanar da shi na sunnarsa, wacce take kunshe da hukunce-hukunce, take tattare da hikima. Sannan abu na uku shine tarbiya, shine tazkiya. Waɗannan akan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da sahabbansa, ya kuma karantar da sahabbansa, ya ba su wannan tarbiya. Shi yasa ba a taɓa samun al'umma da ta samu tarbiyar sahabbai ba, saboda wanda ya karantar da su ba a taɓa samun mai karantarwa irinsa ba. Suna da malamin da ba a taɓa yi ba tun kafuwar duniya, saboda haka suka samu tarbiyyar da ba wanda ya taɓa samun ta a duniya. Wanda ita ce aƙidar mu ta sunna, kuma ita muke maimaitawa koyaushe, cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu tarbiyyar da babu wanda ya taɓa samun irinsa. Saboda haka ba za mu taɓa sauraron maganar wani ba wanda za ta danganci suka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sukar sahabban Annabi suka ga Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, domin suka ne zuwa ga karantarwarsa da koyarwarsa, cewa bai taɓa iya koyarwa ba. Shi yasa sahabbansa suka kasa samun kyakkyawar tarbiyya. Na san kowane ɗaya daga cikinmu zai so idan zai kai ɗansa makaranta ya bincika ya ji makarantar da za ta ba wa ɗansa tarbiyya, nan zai kai ɗansa, kuma da wannan zai alfahari. To a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi makarantarsa ba ta ba da tarbiyya, kuma ya zamo yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami yake cewa wallahi ban taɓa ganin mai koyarwa irinsa ba, kuma haka ne, ba wanda ya kai shi iya koyarwa. Saboda haka ya koyar da sahabbansa, ya musu tarbiya ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin irin misalin tarbiyarsa, abinda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisin Umar ibn Abi Salama, yake cewa ina yaro a gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka kawo abinci, sai ya zanto hannuna yana yawo cikin kwanan abinci, in taba gabana, in taba gaban wani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gulamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Annabi ce ya kai yaro, ka ambaci Allah, ka yi bismillah, sannan ka ci da hannunka na dama, sannan ka ci gabanka. Ya ce to ban gushe ba, wannan ita ce hanyar cin abinci na tun daga wannan lokacin. Ka duba, yaro ne ƙarami, amma da yayi ba daidai ba gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya tora shi akan tarbiya. Al-Imam at-Tirmidhi ya fitar da hadisi daga Kilda ibn Hanbal, ɗaya daga cikin sahabbai, mutumin Yaman ne, ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya shigo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma bai yi sallama ba, sai kuma bai nemi izinin shigowa ba. Sai Annabi ya ce koma, irji faqul assalamu alaikum a adkhul, koma ka ce assalamu alaikum in shigo. Ya ce sai na koma na ce assalamu alaikum in shigo. Annabi ce to shigo. To ka duba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama na Abdullahi dan Abbas wanda yake cewa ina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko ni a bayan jakinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahak ta'arraf ila Allah fi ar-rakha'i ya'rifka fi shidda, har zuwa ƙarshen hadisin nan mai tsawo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ta yi wa wato Abdullahi ɗan Abbas yana yaro, yake ta yi masa nasihohi da wasiyoyi, yake karantar da shi aƙida tun yana ɗan ƙanƙani, yake nuna masa abubuwa manya-manya wanda suke ƙunshe da tarbiyyar zuciya da tarbiyyar ruhi. To haka Annabi ya zauna da sahabbansa, duk wani al'amari da zai faru to Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba su ilimi a kansa, zai ba su ilimi a kansa. Ta kai Salman al-Farisi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar hatta tsuntsun da yake yawo a sama sai da ya ba mu ilimi a kansa. Hatta yadda za mu shiga bayan gida, yadda za mu shiga bayan gida sai da Annabi ya sanar da mu ga yadda za mu yi. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbansa tarbiyya, wanda su ma suka zamo fitila ga waɗanda suka zo baya, su ma suka koyi tarbiyya daga wajensu. Don haka aka samar da arrabbaniyuna a cikinsu, suka zamo rabbaniyuna. Lokacin da Abdullahi ɗan Abbas ya rasu, Muhammad ibn Ali, Muhammad ibn al-Hanafiya ya zo ya yi masa sallah, yake cewa Al-yau mata rabbani hadhihi al-umma, a yau rabbani na wannan al'umma ya rasu, yana nufin Abdullahi dan Abbas. Kumail Ibn Ziyad an-Nakhai, kamar yadda yake cikin littattafai da dama, kamar littafin Al-Faqih wal Mutafaqqih na Al-Khatib al-Baghdadi, da littafin At-Tuyuriyat na As-Silafi, da littafin Tarihu Dimashq, sun rawaito cewa Kumail Ibn Ziyad an-Nakhai, ɗaya daga cikin almajiran Sayyidina Ali ibn Abi Talib, yake cewa wata rana Ali ibn Abi Talib ya kama hannuna, ya fita da ni can wajen gari, wajejen makabarta, ya shiga da ni sahara. Bayan mun shiga sahara, wato mun shiga daji, sai ya numfasa, sai ya ce da ni: ya Kumayl Ibn Ziyad, ya Kumayl Ibn Ziyad, alqulubu aw'iya, fa khayruha aw'aha lil khair, ihfaz anni ma aqul. الناس ثلاثة: فعالم رباني، ومتعلم على سبيل نجاح، وهمج رعاء أتباع كل نائق، يميلون مع كل ريح، لم يستطيعوا بنور العلم ولم يلجأوا إلى ركن وثيق. Yace: ya Kumailu, alqulubu awiya, zukata mazubai ne, amma mafi alkhairin su wacce tafi zama mazubi ga alkhairi. Yace ka kiyaye magana da zan gaya maka. Yace mutane iri uku ne. Akwai alimun rabbani, malami na Allah. Akwai muta'allimun ala sabili najah, mai koyan ilimi wanda yana bisa tafarkin tsira. Sannan ya ce wa hamajun, da waɗanda suke ‘yan hayaniya, ra'a'un, yuyuyu, atba'u kulli na'iqin, mabiyar duk wani mai kwakwazo, duk wani mai kwaramniya, shine abin biyansu. Yace yamiluna ma'a kulli rihin, duk inda iska ta kada, duk inda wata guguwa ta tashi, can zaka gansu, can zaka tsince su. To duk inda wata hayaniya take, a ciki zaka same su. Lam yastadi'u bi nuril ilmi, ba su haskaka da hasken ilimi ba. Wa lam yalja'u ila rukni wasiq, sannan ba su nemi mafaka mai inganci sun fake a cikinta ba. A nan Sayyidina Ali ya kasa mutane gida uku: daga wanda yake malami ne na Allah, shine alimin rabbani, malami na Allah mai ɗora mutane akan hanyar Allah da ba su kyakkyawar tarbiyya, da waɗanda suke tare da shi masu koyon ilimi, waɗanda suke bisa tafarkin tsira, suna koyon ilimi suna kuma koyar da waɗanda suke ƙasa da su, don haka sun kama tafarkin tsira. To sai kaso na uku ya ce to su ne 'yan hayaniya, 'yan yuyuyu, waɗanda kawai inda duk hayaniya take nan za ka tsince su, inda duk ake ragamza, ake ainihin katobara, to anan za ka same su. Sannan duk inda wata guguwa ta tashi, can za ka gan su. Ba za ka taɓa ganin su inda ilimi yake ba, ko inda hankali yake, ko inda tunani yake. Tunaninsu kullum yana tare da 'yan hayaniya. Ce to waɗannan suna nan ya melona ma a kulli rih, duk inda iska ta kaɗa to za ta kaɗa da su. Ba su da rariya, ba su da wata fitila da take haska musu gaban su sai ina ya kamata su bi. Sannan kuma lam yastati'u bi nuril ilmi, ba su haskaka da hasken ilimi ba, sannan ba su kama wani abu mai ƙarfi ba. To anan Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda muka gani a cikin wannan aya, Allah subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa ga abinda annabawa suke yi na samar da malamai na Allah, almajiran su zama masu tarbiyya, masu sanin yaya ya kamata a shugabanci al'umma. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba, saboda abinda kuka kasance kuna karantarwa na littafi. Tu'allimuna alkitaba, wanda ita ce qira'ar Amir da sauran malaman Kufa, so ce tu'allimuna alkitab min at-ta'lim, saboda abinda kuka kasance kuna koyarwa na littafi. Dukkan wani wanda zai koyar to ya koya ne, in bai koya ba to ba zai koyar. Saboda haka kullu muallim alim, wanda zai koyar to ba ma ya sani sannan ya koyar. Walaysa kullu alimin mualliman, amma ba kowa ya sani yake koyarwa ba. Ko wani yana ya tara sani amma ya ƙi yarda ya koyar da kowa.
Saboda haka in aka yabe su da koyarwa, an yabe su da wani abu ƙari akan ilimi. Saɓanin a yabe su da ilimi kaɗai, aka yabe su da ilimi ba lalle su koyar, ba lalle suna koyarwa ba. Amma aka yabe su da koyarwa, to an yabe su da ilimi, domin ba za su koyar ba sai sun koya. Sauran makaranta sun karanta shi bima kuntum ta'lamuna alkitab, bima kuntum ta'lamuna alkitab, wato da ilimin da Allah ya baku na littafi, wa bima kuntum tadrusuna, da abin da kuke karanta, wato da ilimin da Allah ya baku kuke karantar da wasu, da kuma abin da ku kuke karanta a karan kanku. Wannan yana nuna cewa shi ilimi da koyarwa da kuma karatu da nazari cikin karatu yana sa mutum ya zama rabbani. Duk mutumin da zai koyi ilimi ya karance shi kuma ya ci gaba da neman saninsa da nazarinsa, kuma ya yana karantar da mutane, to wannan zai zama rabbani. Wato wanda duk zai shagala da ilimi da koyarwa don wannan manufa, wato yayi don Allah, to wannan aikinsa ba zai tozarta ba, aikinsa ba zai tozarta ba. Amma wanda zai zama ya koya ba don ya koyar ba, ko ya koya don wata manufa daban, to wannan babu shakka kamar mutumin da zai dasa bishiya ce mai kyau, ga tana ba wa kowa sha'awa, amma kuma ba ta da 'ya'ya da ake ci, ba ta da wani amfani da ake amfana da ita. Kaga wannan karatun nasa ya zama karatu ne marar ma'ana. Saboda ar-rabbaniyuna har kullum su ne waɗanda suke amfanar da mutane, kamar yadda Sa'idi yake faɗa, su ne al'ulama al-mutasaddiruna li naf'in nasi, malamai da suke fitowa su amfanar da mutane, alladhina manna Allahu alaihim bil ilmi wal hikma, ce waɗanda Allah ya musu baiwar ilimi, ya musu kuma baiwar hikima, ya musu baiwar ilimi, ya musu baiwar hikima. Saboda haka suna karantar abin da suke karanta, sannan kuma suna karantar da waɗanda suke ƙarƙashinsu. Muhammad Abu Zuhra, Sheikh Muhammad Abu Zuhra, a cikin littafinsa Zuhratul Tafasir ya yi magana akan wannan aya, inda ya ambaci abubuwa waɗanda suke ƙarƙashin wannan aya, waɗanda suke ba da sakamako a samu al'alimin rabbani. Yake cewa faɗar Allah subhanahu wata'ala, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Yace ar-rabbani shine nisbatun ila rabb, kamar yadda muka ambata a baya, jingina su aka yi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Yace wa ma'ana hadhihi an-nisba ila Allah ta'ala yatadammanu anwaran yatakhallaqu biha al-mu'min. Wannan jingina su da aka yi zuwa ga Allah, to ya ƙunshi wani haske ko wasu haske guda uku, guda biyar, wanda mumini zai ɗabi'antu da waɗannan haske. Na farko, Allah ya abu da illallah wahdahu, zanto ba zai bauta wa kowa sai Allah ba. Kunu ibadan li, ya ce ba za ce kunu ibadan li, ya ce ku zama bayina ba, a'a, zai bautar da su ne ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka sai ya zanto bautarsa ga Allah subhanahu wata'ala bauta ce da hankalinsa da dukkan gaɓoɓinsa, kuma yana yin ta ne don Allah, baya yarda ya haɗa wani da Allah a cikinta. Abu na biyu, Allah ya arifa haƙiƙata shar'in illa anillah, ba zai nemi sanin wani abu na shari'a ba sai dai daga, wato daga Allah, daga littafin Allah, daga littafin Allah, abin da Allah subhanahu wataala ya saukar a littafinsa, ya tabbatar a sunnar ma'aikinsa, ta nan ne yake gane abin da yake shari'a. Ba wasu yake sanyawa a tsakiya tsakaninsa da Ubangiji ba, waɗanda suke bin son zuciyarsu da son sha'awarsu da sha'awa-sha'awansu, su ɗora shi akan son zuciya, suna canja maganganu na Allah subhanahu wata'ala daga bigiransu. A'a, yakan yi amfani da fahimtar malamai waɗanda suka san littafin Allah, abin da bai sani ba su sanar da shi, don haka za su taimaka masa wajen sanin maganar Allah, amma ba za su ɗora shi akan son zuciyarsu ba kuma ya bi su. Ce abu na biyu, abu na uku, ya ce ba zai zartar da wani hukunci ba sai hukuncin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shi zai sa ya zama rabbani din na Allah subhanahu wata'ala, da zanto hukuncin Allah shine a gabansa. Abu na huɗu, ya ce ayyukansa duka su zamo dan Allah yake yin su. Don haka yana ilimi dan Allah, yana sartarwa dan Allah, babu munafici a zuciyarsa. Sannan abu na biyar, Yace an yakhda'a lil haqqi li dhati al haqq, ya risina wa gaskiya saboda gaskiya ce, ya risina wa gaskiya saboda gaskiya ce. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce annabawa ba za su ce a bauta musu ba, sai dai su ce kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Saboda haka wannan rabbaniyar da Allah subhanahu wataala ya yabe su da ita za ta tabbata da abubuwa guda biyu. Na farko, karantar littafin Allah da ya saukar musu, wanda daga nan ne suke ɗaukan addinin Allah. Abu na biyu kuma, karantar da wannan littafin ga waninsu, su karantar, su karanta, su karantar. A nan an gabatar da abin nan karantarwa akan karanta, wanda an san sai an karanta ake karantarwa, amma sai aka ce tu'allimuna alkitaba wa ma kuntum tadrusun, sai aka fara faɗar karantarwa sannan karanta. Me yasa? Yace saboda a nuna irin laifukan da Ahlul kitabi suka tafka na koyar da mutane soye-soyen zukatansu, maimakon su koya musu addinin Allah, maimakon su koya musu littafin Allah. Sannan kuma a nuna musu cewa koyar da littafin Allah, koyarwa ana gina ta ne akan abin da yake mai inganci, ba su koyar da duk abin da ransa yake so ba. Ce ba kuntum tu'allimuna alkitaba, ku koyar da abin da littafi ya zo da shi, ku koyar da addinin Allah daga littafin Allah, da abin da littafin Allah ya tabbatar. A musulunci addinin Allah ya zo da littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, waɗanda a haɗe suke ba za su rabu ba. In an ce littafin Allah ana nufin littafi da sunna, dukkaninsu wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. To da Allah ya ce bima kuntum tu'allimuna alkitaba, wanda yana nuna maka cewa duk wanda yake mai karantarwa, alimun rabbani, to shine wanda yake karantar da littafin Allah, da abin da littafin Allah ya zo da shi, da abin da aka samu a cikin littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda zai karantar da mutane shirme da tatsuniya, wanda zai riƙa kirkirar wasu maganganu marasa tushe, marasa kan gado, da zanto su yake yi wa mutane, ba littafin Allah yake karanta musu ba, ba hukunce-hukuncen Allah yake karanta musu ba, wannan ba zai taɓa zama rabbani ba. Haka sifa ta rabbani shine wanda zai karantar da littafin Allah. Shi yasa dole ne mai karantarwa ya zamo abin da zai karantar shine abin da Alƙur'ani da sunna suka zo da shi, hukunce-hukuncen da aka samu a cikin waɗannan littattafai wanda malamai suka fito da su suka yi bayani. Wannan ita ce aiki na rabbani. Amma wanda zai tara mutane ya riƙa musu tatsuniya, ko yana musu labari, ko yana musu kwatance-kwatance, to wannan da shi da kafafen watsa labarai na zamani ba su da bambanci. Wataƙila ma su fi shi labarai, tunda su suna da wakilai ko ina. Saboda haka arrabbani mutum ne wanda yake mai karantar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a littafinsa da abin da manzannin Allah suka zo da shi. Bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, abin da kuke karanta, abin da kuke karanta kuke bitarsa, wannan shine ilimi wanda yake mai amfani. Duk mutumin da zai yi ilimi dan ya san hukunce-hukuncen Allah da zai yi aiki da su a karan kansa, ya san abin da Allah ya wajabta masa na farillan ainihinsa, sannan ya san abin da zai karantar da mutane, to wannan sifa ce daga cikin sifofi na rabbani, malami na Allah. Saɓanin wanda zai koya don wani buƙatarsa ta duniya, ko don shi ma a saka shi cikin sahun malamai, ko kuma a'a dan yayi jayayya ma da malaman, shi yasa ma yake karatun. Ce malaman nan na kula in baka yi karatu ba za su riƙa buga kanka, don haka bara ni ma in je in nemi ilimin nan. Kaga ba ilimi yake nema, sai dan ya ainihin jayayya da malamai, ko ya yi jayayya da jahilai waɗanda ya fuskanci cewa ba san komai ba, shi ya ɗan fara hango hasken, to bara ya zo ya sa su a gaba yana ta wasa da hankalinsu. Hadisi ya tabbata cikin sunan Jami'ut Tirmidhi, hadisin Ka'ab ibn Malik al-Ansari, manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man talaba al-ilma li yujari bihi al-ulama aw li yumari bihi as-sufaha aw yasrifa bihi wujuha an-nas ilayhi adkhalahu Allahu an-nar.
Inna lillahi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wanda ya nemi ilimi don ya yi jayayya da malamai da shi, ko ya yi jayayya da jahilai da wannan ilimin, ko ya jawo hankalin mutane zuwa gare shi, wato ya samu followers, ya samu waɗanda za su riƙa masa liking, ya samu waɗanda za su yi subscribing, waɗanda za su yi kaza, za su yi kaza. Saboda haka shi jama'a yake so ya jawo wa kansa, ya zama wani sananne, a riƙa ambatansa, a riƙa faɗarsa, a riƙa maganarsa. To annabi ya ce adkhalahu Allahu an-nar, Allah zai shigar da shi wuta. Wannan hadisi yana da ban tsoro gare mu mu ɗaliban ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya toshe dukkan wata kafa in dai har neman ilimi zaka yi na Allah da manzansa. To annabi ya toshe irin wannan kafar. Kakka nemi ilimi dan kawai a lissafa ka a sahun malamai, kakka nemi ilimi dan ka yi jayayya, kakka nemi ilimi dan ka riƙa wasa da hankalin mabiya, kakka nemi ilimi dan ka tara wani abu na duniya, ko a'a ka shahara a sanka, dan wannan kawai kake neman ilimi. Nabi ya ce duk wanda zai nemi ilimi da ɗaya dan ɗaya daga cikin waɗannan manufofi, to Allah zai tsunduma shi wuta. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka uquba ce ga mai neman ilimi a ce yana neman iliminsa dan duniya ko dan wata manufa ta duniya ba dan Allah ba. Ba ƙaramar uquba ba ce ga malami a ce ba Allah ya nufa da iliminsa ba. Malik ibn Dinar, kamar yadda ya zo cikin littafin Az-Zuhud na Imam Ahmad da Shu'abul Iman na Baihaqi, Malik ibn Dinar rahimahullah ya tambayi Al-Hasan al-Basri rahimahullah, yake cewa ma uqubatul alim, ya ce ce uqubar malami? Yace mautul qalbi, mutuwar zuciya. Sai ce me ake nufi da mutuwar zuciya? Yace talabud dunya bi amali al-akhirah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya riƙa neman duniya da aikin lahira. Wanda duk Allah ya bashi ilimi kuma yake neman duniya da wannan ilimin, wanda ya kamata ya zamo yana karantar da mutane ne guzurin lahira da shi, to wannan shine wanda zuciyar shi ta mutu, kuma babu ukubar da ta kai wannan ga mai ilimi. Duk mutumin da ya yi ilimi dan Allah, to ilimi zai riƙa karyo masa da zuciyarsa, wato zai sa shi ya yi lilis, zai yi laushi. In dai yana neman ilimi dan Allah, ba za ka same shi yana jiji da kai ba, yana nuna isa, yana yi ne dan Allah. Malik ibn Dinar, kamar da ke cikin Shu'ab al-Iman, yana cewa idza talaba al-'abdu al-ilma liya'mala bihi kasarahu 'amaluhu ko kasarahu ilmuhu. Wanda duk zai nemi ilimi dan yayi aiki da shi, to ilimin zai karyo da shi. Inda yana jin kansa, to zai dawo ya zama mai tawalu'u, mai kaskantar da kai, mai rena kansa, wanda zai riƙa rena kansa. Yace wa idza talaba al-ilma li ghayri al-amali zadahu kibran. Amma in dai zai nemi ilimi ba dan yayi aiki da ilimin ba, to ilimin nan sai ya ƙara masa girman kai, sai ya ƙara masa girman kai, sai ya ƙara masa wulaƙanta mutane da kuma ƙin yadda da gaskiya. Daga cikin abin da na karanta na ƙissar wanda yake neman ilimi don kawai ya yi wa malaminsa gyara ko malamansa gyara ko wasu daban gyara, ba wai don yi ilimin ba, a so yake yi ilimin ya gano wasu kurakurai na malamansa, shi wannan shine bukatarsa. Addamamini a cikin sharhin Mughnil Labib yake cewa lokacin da Ibn Arafa, ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya ne, shekara ta 792 ya zo musu, ce ya zo yana karantarwa, sai cikin littafin da yake karantarwa, sai cikin littafin sa ne sai aka faɗi wata jumla da aka kawo mudafun wa mudafun ilai, sai da miri ya zo sai ya koma zuwa ga mudafun ilaihi maimakon mudaf. Wani ɗalibi yana gurin ya ce faƙala bi jur'a, wato ya ƙiƙashe idansa, sai ya kalli malamin nan Ibnu Arafa, sai ke cewa lamiri fa yana komawa ne zuwa ga mudafun. Malaman nahau duka sun haɗu cewa lamiri baya komawa zuwa ga mudafun ilaihi, sai dai zuwa ga mudaf. Wato yana masa gyara kuma yana nuna masa wannan ijma'i ne na malaman nahau.
Ya ce a nan Addamamini yake cewa a nan da ya tashi ba wata wata malamin ansar da ya bashi, sai ya kalle shi ya ce kamar salil himari yahmilu asfara. Saboda maganar da ya hikaito ba ma haka take ba a cikin littafin nahu, amma ya yi wuki da idansa ya kalli malamin nan ya ce da shi wai haka malaman nahu suka ce. To irin wannan yana nuna maka cewa tun farko karatun ba da ikhlasi yake yin sa ba. To shi yasa yake ta ƙoƙarin yaya zai gane kuskuren malaminsa nan take cikin jama'a ya nuna masa ba daidai yake faɗa ba. A cikin littafin Al-Faqih wal Mutafaqqih na Al-Khatib al-Baghdadi ya nakalto daga Al-Fudail ibn Iyad, ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, yake cewa inna Allah ta'ala yuhibbu al-alim al-mutawadi wa yubghidu al-alim al-jabbar wa man tawada'a lillah warathahu Allah al-hikma. Ce Allah yana son malami mai tawalu, yana ƙin kuma malami mai nuna isa. Duk wanda zai yi tawalu dan Allah sai Allah ya gadar masa da hikima. Wanda duk kuma Allah ya gadar da shi, wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kaseera. Saboda haka babu ta yadda za a yi mutumin da yake alim ne rabbani kuma ya riƙa nuna isa, ya riƙa nuna jiji da kai, ya riƙa nuna in ba shi ba, ya riƙa nuna ya kai kure, ya kure, ya kware kuma ya kure. Shi malami na Allah ba zai yi wannan ba. Ibnu Abi Shayba ya rawaito athar daga Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala, yana cewa yanbaghi lil alim an yada'a at-turaba ala ra'sihi tawadu'an lillah. Ya kamata ga malami ma ya zuba ƙasa a kansa don ƙanƙantar da kai ga Allah. Ya kamata ya yi ƙasa da kansa don ƙasƙantar da kai ga Allah. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah, kamar yadda yake cikin Madarijus Salikin, yana ba da labarin malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Kowa ya san Sheikhul Islam da irin fatahin da Allah subhanahu wataala ya masa. Ɗaiɗaiku ne waɗanda suka samu irin yalwar ilimi da Allah ya zuba masa. Ibnu Daqiq al-Eid duk da ya girme shi, kuma babban malami masani, yake cewa ya lokacin da ya haɗu da shi a Masar, yake cewa na ga Ibnu Taymiyyah kamar an zuba ilimi akan faifai a gabansa, ya ɗau wanda yake so ya aje wanda yake so. Saboda kowane fanni ka kutsa sai ka ji kamar a rayuwarsa ba abin da ya tsaya ya karanta sai wannan, duk fannin da ya shiga. Saboda haka da masoya da makiya duk sun sallama masa. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin, mujalladi na 1, shafi 524, yake cewa wala qad shahadtu min Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allah ruhahu min dhalika amran lam ushahidhu min ghairihi. Abin da ya shafi tawalu'u da kaskantar da kai na malami, ya ce na gan shi a gurin Ibn Taymiyyah abin da ban gan shi a gurin wani ba. Wa kana kathiran ma yaqul, da yawa mukan ji Ibn Taymiyyah yana cewa mali shay'un wala minni shay'un wala fiya shay'un. Yace ba ni da komai, ba wani abu tattare da ni, ba wani abu da za a samu daga wajena. Haka yake cewa. Yake cewa wa kathiran ma yatamassalu bi hadha albayt, yakan faɗi wannan baiti: ana al-muqdi wa ibn al-muqdi wa hakaza kana abi wa jaddi. Ce ni ne mabukaci dan mabukaci, kuma haka babana da kakana suke, duk mabukata. Yake cewa wa kana idza usniya alaihi fi wajhihi, yayin da aka yabe shi a gabansa yakan ce wallahi na rantse da Allah, inni ila al'an ujaddidu islami kulla waqt, har yanzu har zuwa yanzu kullun sai na jaddada musulunci na. Wa ma aslamtu ba'du islaman jayyida, hajjauji nake musulunci na bai gama ingantuwa ba. Wannan shine habbun nafs, baya ɗaukan kansa cewa shi ya kai wani mataki, shi waliyi ne, shi karama, shi waye, shi waye, duk baya jin. To wannan su ne waliyan na Allah, su ne rabbaniyuna. Da duk irin da matsayin da Allah ya bashi, da ilimin da Allah ya bashi, da tsayawar da ya yi wajen taimakawa tauhidi, da bawa tauhidin Allah kariya da sunnar ma'aiki, Amma har yanzu ji yake yi bai yi abin da ya kamata a ce ya yi ba. Yana rena aikinsa, yana rena aikinsa. To irin waɗannan suna nan, waɗanda duk irin abin da suka samu na ilimi ba sa takama da shi, ko wani aiki da suka yi na alkhairi baya shige musu gaba, su riƙa ganin sun wuce kowa. Kullum rena aikinsu suke, kullum abin da suke ciki suke renawa, rena shi suke, ba sa gamsuwa da wannan. Yake cewa rubbama wani lokaci akan aya ɗaya sai ya karanta tafsirai, littafan tafsirai 100. Akan binciken tafsirin aya ɗaya ce sai ya karanta 100. Amma duk da haka sai ya koma yana ta addu'a, yana roƙon Allah, Allahumma ya mu'allima Adama wa Ibrahim allimni. Ya Allah mai koyar da Adamu da Ibrahim ka sanar da ni. Wannan karatun duk da yayi ba zai sa ya ji cewa ai yanzu ya cika ya tambatsa ba. A'a, yana komawa yana tawalu, yana kaskantar da kai gaban Allah, yana neman ya taimaka masa. Abul Hasan Al-Mawardi cikin littafin Sa'ad Din wa Dunya yake cewa wa qallama tajidu bil ilmi mu'jaban wa bima adraka muftakhiran illa man kana fihi muqillan wa muqassiran. Da wahala kaga wanda yake jiji da kai da iliminsa, yake ganin ya tara ilimi yana alfahari. Da wahala ka gan shi, kaga wannan sai ga wanda bai san komai ba, ga wanda bai taki komai ba, shine zaka same shi da wannan, amma ba wanda ya karatu ba. Yace li'annahu qad yajhalu qadrahu, saboda ya jahilci matsayinsa, ji yake ya kai. Wa yahsabu annahu nala bid-dukhul fihi aktharahu, tsammani yake da ya dan fara shigowa cikin farfajiyar ilimin ya kai makuratta, ko ya samu mafi yawan ilimin. Yace fa amma man kana fihi mutawajjihan, amma wanda ya sa gaba cikin ilimi, wa minhu mutakassiran, ya zama wanda ya tara ilimi, fa huwa ya'lamu min bu'di ghayatihi wal ajzi an idraki nihayatihi ma yasudduhu an al-ujub bihi. Yace to duk mutumin da yayi nisa yayi zurfi a ilimi, to ƙara ganewa yake cewa ba ta yadda za a iya kai makurar ilimi, gajiyawa sai ke ganowa, yana ƙara shiga ciki yana gano gajiyawarsa. Imam Shafi'i kamar yadda ake jingina masa cikin Manaqib Ibn al-Jawzi, a cikin abin tabaqat shafi'iyya, Imam Shafi'i yana cewa ma addabani ad-dahru illa arani naqsa aqli, kullama izdadtu ilman izdadtu ilman bi jahli. Ce duk sanda yau da gobe ta goga ni, ta hora ni, to nakan gane raunin hankalina. Yau da gobe takan ƙara sa in gane raunin hankalina. Shi kuma duk sanda na ƙara ilimi, to nakan ƙara gano jahilcina. Saboda haka shi ilimi ɗabi'arsa take ga wanda duk yake ƙara shiga, yake ƙara nutsawa a cikinsa, to a lokacin yake ƙara gano cewa ba zai iya kaiwa ga cinsa ba, sai ya ƙara rena kansa. Al-Imam Sha'abi, kamar yadda Abul Hasan al-Mawardi ya kawo, Imam Sha'abi yana cewa al-ilmu thalathatu ashbar, ilimi ɗani uku ne, ɗani uku ne. Faman nala shibran shamakha bi aini bi anfihi wa dhanna annahu nalahu. Wanda ya samu ɗani na farko cikin uku ɗin nan, sai ya fara hura hancinsa, ya zaci cewa ya gama da ilimi. Wa man nala shibra Thani, wanda ya samu ɗani na biyu, sagurat ilaihi nafsuhu, sai ya rena kansa. Wa alima annahu lam yanalhu, ya gane har yanzu ashe bai sami ilimi ba. Yace amma ɗani na uku, fa hayhata la yanaluhu ahadun abada.
La ilaha
Ɗani na uku ba wanda zai kai gare shi ba, ma utitu min al-ilmi illa Saboda haka daga wanda zai ji ya je makura saboda yana ɗanin farko, sai wanda ya je ɗani na biyu, shi kuma lokacin zai fidda rai cewa ba zai ƙure ilimi ba, don haka zai zama mai tawalu.
illa qalila.
Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Kuna koya kuma kuna karanta. Babu ranar da mutum zai kare neman ilimi. Neman ilimi, a tambayi yaushe Imam Ahmad yaushe zaka ne, ya ce min al-mahdi ila al-lahd, tun daga zanin goyo har zuwa kabari. Tunda wallahu akhrajakum min budunihim wa la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Tun daga hutowa daga cikin mahaifiya, hutowa daga cikin mahaifiya mutum yake fara koya. To haka nan har lokacin da za a sa shi a cikin kabarinsa. Annabi yana cewa man humani la yashba'an, kamar da yake cikin Mustadrak na Hakim, hadisin Anas, shi masu kwaɗayi biyu, makwaɗaita biyu ba sa koshi. Talibun duniya wa talibu ilm. Mai neman duniya, wato mai neman kuɗi, baya koshi. Haka nan mai neman ilimi baya koshi. Sa'id ibn Jubair, almajirin Abdullahi dan Abbas, yana cewa la yazalu ar-rajulu aliman ma ta'allama, wa idza taraka at-ta'allum wa dhanna annahu qad istaghna wa iktafa bima indahu fa huwa ajhalu ma yakun. Yace mutum ba zai gushe ba masani matuƙar yana koya, matuƙar yana koya, yana karanta, to wannan shine mai ilimi. Wa idza taraka at-ta'allum, amma in ya daina koya, ya zaci cewa abin da yake da shi ya ishe shi, fa huwa ajhalu ma yakun, to yafi kowane lokaci zama jahili, yafi kowane lokaci zama jahili. Saboda shi mai ilimi kullun ƙara gaba yake, ba yake ba tsayawa yake buɗe ba, kullun cikin karatu yake, nazari yake, neman sani yake. Zahabi yana yaban Abdulmalik ibn Jurayj, Abdulmalik ibn Abdulaziz ibn Jurayj, ɗaya daga cikin tabi'ai, mutumin Makka ne, cikin malaman Makka, yake cewa ma zala yatlubu al-ilma hatta kabura wa shakh. Bai gushe ba yana neman ilimi har sai da ya tsufa, ya girma ya tsufa yana neman ilimi. Saboda haka neman ilimin nan bai da lokacin gama shi, ba wani lokaci da mutum zai ce ya daina neman ilimi. Ibn al-Jawzi alaihi rahmatullah, Ibn al-Jawzi alaihi rahmatullah, an dai san shi marubuci ne, malami ne, marubuci a fannoni daban-daban. Ya dinga karatu har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Lokacin yana shekara 80 ya je gurin wani malami Ibn Abdul Baqi ya koya masa qira'at 10, al-qira'atul ashr. Yana shekara 80 ya je zai koyi qira'at. Ga cewa ɗan shekara 40 sai ka je na ya makara, amma ba bai makara da neman kuɗi ba, sai zai nemi kuɗi. Saboda haka shi ilimi ba a masa ba a tsayawa. Wannan yana daga cikin abin da yake cutar da da yawa daga cikin ɗaliban ilimi a yau, saboda ƙyale-ƙyalen shuhura da ƙyale-ƙyalen zamani da yake kwasarsu. Da yaro ya fara karatu, ya fara ganin ƙoƙarinsa, inda za a yi majalisin ilimi za ka gan shi ɗan littafinsa. Ana buɗe masa majalisi, to ya yanke duk wani majalisi da ya saba zuwa. Saboda mai saboda shi ma yanzu malami ne. Haka kawai zai ta zama shi ɗalibi, to yaushe zan zama malami? Sai ya yanke wa dukkan wani karatu da yake, alhalin fa ba inda ya je, ko tatata bai fara ba. Amma shaidan ya hure masa kunne, ya gaya masa ƙarya, ya cuce shi. Wani malamin mu, Allah ya ji kansa, muna yara matasa, yake ce mana duk wanda aka ce da shi malam ya yarda, an cuce shi. Kar ku yadda a ce da ku malam ku yadda. Da an gaya maka kai an cuce ka, abin da yake man nufi ka daina zuwa makaranta kuma kenan. Saboda haka kai sai dai a kira ka mitin. Yanzu maganar a zo a yi karatu da kai, sai dai in mitin ne za a tattauna al'amarin al'umma, to za ka zo. To wannan afa ce babba. To ballantana kuma ka gan shi wajen muzakarar ilimi. Shi ilimi bayan ka yi shi kuma kana buƙatar ka riƙa bitarsa, shi ne ma'anar tadrusun ɗin. Dan sun ce mudarasa Saboda waccan kira da ce ma kuntum ta'lamuna alkitab, sai kuma ka ce ma kuntum tadrusun, sai ce to ya za a yi ta'lamuna tadrusun, ai kama abu ɗaya ne. Ce a'a, ita dirasa shine maimaita abu, ka koye shi ka kuma ci gaba da maimaita shi, kana bibiyarsa, kada ujubu ya kwashe ka, ka riƙa jin cewa ka san komai, ka ci gaba da nema. A tuna da hikayar da Almawardi yake faɗa lokacin da yake magana jiji da kai, yake faɗar irin ukuba da take samun jiji da kai fagen ilimi. Ce farko farkon da ya fara tasowa, ya fara ilimi, ya zauna ya yi wani rubutu akan harkar ciniki, akan harkar biyo. Ya ce ya bi dukkan wasu matsaloli na biyo ya tara su a littafi guda. Ce a tunaninsa babu wani abu da ya rage, jinsa yake yi baya shi, inda ya maganar harkar kasuwanci ne ya bi ko'ina ya tattaro matsaloli. Ya fara jin da kansa, shi da kansa yake ba da misali da kansa, ya ce sai na fara jin cewa a wannan dai harkar kasuwanci a musulunci to ba kamata. Ya ce ana nan sai ga wasu mutane guda biyu daga ƙauye sun zo sun yi wani ciniki, cinikin ya ƙunshi wasu sharuɗa guda huɗu. Suka zo za su yi min tambaya akan wannan ciniki. Ya ce suka zo suka yi tambayar, suka faɗi sharuɗa nan guda huɗu, ya ce ko ɗaya ban gane ba. Ɗin littafin nawa da karkacen da yake ciki babu wanda sharuɗa guda. Ya ce suka gama na yi shiru, suka ce malam ansa suka yi. Ya ce daga nan sai suka ce to kai mun zaci cewa za ka yi wannan. Shikenan sai suka bace. Suna bashi sai suka je suka samu wani almajirin almajiransa, almajirin almajiransa, ba almajiransa ba, almajirin almajiransa. Malam sai musu fashin baki, nan da nan ya musu bayani, duk suka gansu. Shikenan suka tafi suka rena malamin, shi kuma wancan ya ƙara matsayi. Ya ce to tun daga nan na ɗau darasi, jiji da kai a ilimi ba abin da zai haifar maka sai na dama. Saboda haka Allah da ya tashi faɗar ya ce ba kuntum tu'allimuna alkitaba, sai ya ce wa ma kuntum tadrusun. Kada dan kana karantarwa shikenan ba ruwanka da akwai waɗanda za a su kansu suna karanta amma ba ruwansu da littafi. Wai ka gan shi a kasuwa yana neman littafai ya saya, a'a, a ruwansa. Dan littafin nan da yake karantar da mutane shi kaɗai ne a gabansa. Sai dan wanda Allah subhanahu wataala ya sa ya tara da masu zuwa umara su kawo masa gift. In an yi wa ɗan rabon littafi an bashi, da wanda ya yi salabas ɗinsa na makaranta. Amma wai ka gan shi yana bibiyar littafai na ilimi, yana tambaya, yana so ya sani, ba ruwansa. Amma ya fi kowa ɓaɓatu, ya fi kowa ɓaɓatu. In ya hakikace yana magana akan ilimi, kai ka ce sahun su Ibnu Taymiyya yake, da cika baki da jijiyar wuya da wani ana yi ana wani tirjiya, kuma da a banza. To saboda haka muzakarar ilimi tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara tabbatar da ilimi. Duk mutumin da ba zai zama muzakarar iliminsa ba tare da ‘yan uwansa, to wannan ba zai iliminsa ba zai je ko ina ba. Akwai misalai da yawa a rayuwar sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina da malaman da suka zo baya dangane da muzakara. To amma dai za mu taƙaitu da abin da muka faɗa. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.